Yadda mai azumi ya kamata ya sha ruwa, hadisi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana riƙe dabino, yana jiran rana ta faɗi. Rana na faɗuwa Annabi zai yi bismillahi sai ya ɗora dabinon a bakinsa. Bayan ya ci dabino zai nemi ruwa ya sha, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Daga nan kuma sai ya yi addu'a, ya roƙa wa al'ummarsa tsira duniya da lahira. Sannan kuma ya yi dukkanin addu'o'in da zai yi kamar yadda ya tabbata a cikin hadithi. To a nan gurin abin da muke so mu nuna wa al'ummar musulmi shine ashe gurin wato shan ruwa yana daga gurin amsa addu'a. Ashe akwai wani sirri a daidai lokacin buɗe baki. To wannan ‘yan uwa yana daga gurin da ba a mayar da addu'a. Allah baya wulakantar da addu'ar dukkan wanda ya roƙe shi lokacin shan ruwa. Don haka ka riƙe dabinanka, idan baka samu ba ka samu kamar gwanda ko kankana ko ayaba ko abarba ko duk wani ɗan itaciya ana so a ce da shi ka fara yin buɗe baki. In baka samu ba ka samu ruwanka lafiyayye, wato ka fara sha. Bayan ka sha sai ka ce zahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al'ajru insha Allahu ta'ala. Ka ce lallai wato kishin ruwa ya tafi, sannan wato jijiyoyi sun jika, lada kuma ya tabbata da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ka yi wannan sai ka ɗaga hannu kai addu'a, ka roƙi yafiya daga kurakuranka, ka roƙi afuwa daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka roƙi dukkanin wani abin so a gare ka duniya da lahira. Allah ba zai mayar da addu'a ka ba, zai karɓa. Sannan yana daga shawarar da zan bamu da yan uwa har wa yau, ya kamata a daidai wani lokacin da Allah ke amsa addu'a, lokacin buɗe bakin nan, mu saka wannan ƙasa ta mu cikin addu'a kan Allah ya yi mana wannan musifa, ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo adalci da wato jin kai da tausasawa ga shugabanninmu ga talakawa, sannan ya kore musu wato tunani da ya riko da hannunsu wajen yadda za su wato kawo sassauci a cikin wannan rayuwa da wannan ƙasa tamu take. Yana da kyau 'yan uwa, lokacin buɗe baki lokaci ne na amsa addu'a, mu dage mu saka ƙasar mu a cikin wannan addu'o'i, saboda muna buƙatar addu'a, wannan ƙasa tana buƙatar addu'a 100% a yanayin halin da muke ciki 'yan uwa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.